Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddi, duka gare ka duka wadata take. Wa kataba ilayhi, ya rubuta zuwa gare shi, annahu kana yanha an qila wa qala, lalle manzo Allah ya kasance yana hani game da an ce an ce, wance ta ce, wane ya ce, wance su wane sun ce. A wa qala wa idaatul mali, manzo Allah ya hana tozartar da dukiya. Dukiya ba a tozartar da ita, ba a wulakantar da dukiya. Ka yi ƙoƙari ko da a gidanka kada ya zama na wulakantar da dukiya. Ran bazarci haramun ne. Hatta abinci kar ka rinka sakan masu sai yadda suka ga dama, aka a yi shi ya wuce ƙa'idar mutanen gida, yadda za a rinka wulakantar da shi. Ka je ka iske wasu, sai ka iske shinkafa a cikin kwandon shara, taliya a cikin kwandon shara, biredi a cikin kwandon shara, kayan miya a cikin kwandon shara. Da bayan Allah suna da buƙatar abinci. Wannan tozartar dukiya ne, haramun ne. Allah yana siffar siffofin mu ne. Allah ya ce lal allazina lam yusrifu wa lam yaqturu, in za su ciyar ba sa wuce gona da iri, kuma ba sa kuntata iyalinsu, hana su abin da zai ishe su. Wa kana bayna zalika qawama, suna nan a tsakiyar haka. Idaatul mali haramun ne, to zartar da dukiya. Wa kasaratu su'ali, yawan tambaya akan abin da yake bai da amfani haramun ne. Wa kana yanha an uquqal ummahat, manzo sallallahu ya ce yana hani game da mutum ya wulaƙantar da iyaye mata. Mun gane, iyaye maza ma haramun ne a wulaƙantar da su, ko a saba masu, ko a tozarta su. Ko balan na uwa mace. Wa wa'adul banati, manzo Allah ya hana ainihin wato lalatar a kashe 'ya'ya mata da jahiliya suke da in mutum ya bi ɗaya mace sai ya kashe ta, ko ya riƙe ta a cikin tozarci da wulaƙanci, to haramun ne. Umar ɗan kaɗa ya ce wata rana wata diyarsa da ya haifa lokacin jahiliya tana son shi yana son ta, amma yadda ta girma ta isa wasa, ya ba ta iya tsana tana wasa da ita, yasa aka yi mata kwalliya ya ɗauke ta, ya je ya ajiye ta gindin inuwa, ya ci gaba da haƙa rami, yana tonar rami, yana tonar rami, tana ta wasa da ya tsananta. Wajen tonar ramin ya busu busu da ƙasa, da ya ɗauko da ya cikin ramin ya rufe, tana kakkaɓe mai ƙura daga gemansa na ƙasan, ya jefa da cikin ramin, tana baba baba baba, tana kuka yana tura ƙasa, har sai da ta yi shiru ba da ya ce komai, har sai da ta mutu. Wa'adul banat wa mar'in wa hatin, ma Allah subhanahu wata'ala manzo Allah ya hana mutum ya zama mai rowa ne shi, kuma ya zama ga kwaɗayi. Ka san galibin marowaci kwaɗayi, za ka ga akwai kwaɗayi. Galibin mai rowa za ka samu yana da kwaɗayi kuma. A'a, kar ka zama mai rowa, kar ka zama alhaji ƙanƙamo, ka riƙe, kai baka ci ba, kai baka taimaka ma wasu ba, ko kuma kana ci baka taimako, baka taimakon addini, baka taimakon marayu, baka taimakon talakawa. Wallahi za ka zo ranar da za ka ya ainihin za ka yi nadama. Ina fata mun fahimta. Ranar da mutum zai zo yana cewa ma a gana animaliya ko halaka ani sultaniya, ma a gani animaliya, ya raita kanta kadiya. Kai, da ma rayuwa ta da aka gama rayuwar duniya aka mutu shi kenan ba ta shi ba, da ta isar da shi kenan kawai. Ma a gani animaliya, Dukiyar da na tara gaba ɗaya, duk neman da na ta yi a duniya ne ta wahala, da safe da rana da daddare, cikin sanyi, cikin zafi, cikin damana, nema nake ba dare ba rana in tara kuɗin da na tara. Dukiya ba ta amfana ma komai ba. Halaka ni sultaniya, duk wata dama da nake da ita ne iko ya ƙwace man babu. Ni ya gama wannan daman, sai Allah ce ni khuduhu, a ce mala'iku ku kama shi, fa gulluhu, ku daure shi, sun mafi silsilin zar'uha saboda zara'an fasarku, sannan ku sa sarƙa duk ainihin zira'in ta ɗaya, duk ainihin zar'uha, duk irin haka kamun da sarƙa haka 70 zira'in, a ainihin wa zira'i 70, tsawon zira'i 70 ne. Saboda girman ɗan wuta, in za a sa shi wuta sai ya zama daga kafaɗarsa ta dama zuwa kafaɗarsa ta hagu faɗin kilomita 500 ne. Ƙato ɗan wuta sai ya kai daga nan, sai ya wuce daga nan zuwa Kaduna girman shi. Saboda haka sarƙar za ka ɗaure shi zar'uha 70 zira'a fasulku. Allah ya kiyaye kar mutum ya zama wani mawaƙin wahatin. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sai mu an yi kamata mu kwana ko sai mu tashi hadisi babi mai lamba 357 insha Allah rabbi. Abinda muka faɗa yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Wannan ne kuskure dai ƙarancin ilimi wani mu harshe, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina wa min al-amali ma tarda. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqna bis-salihin wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Sai dai kun sani kamar da yan uwa suka sani, mun fara kaddamar da ainihin magana ta ciyarwa da azumi insha Allah rabbi. Kuma daga nan ya kamata duk mumini ya rinka addu'a muna Allahumma ballighna Ramadan bil imani was sihha. Muna ya Allah ka isar da mu zuwa Ramadana da imani da lafiya. Mu rinka addu'a muna roƙon Allah ya isar da rayuwar mu zuwa Ramadana. Wata gara ɓasa ce ga ta nan muna, wanda bai isa ba bai same ta ba. Ina fata mun fahimta. Wasu da yawa da muka yi da su a bara sun mutu kafin Ramadana. Mu ma ba lalle ba ne mu kai, ko ba gaskiya ba, sai abin da Allah ya. Sai mu ta addu'a Allahumma ballighna ila Ramadan, ya na ka isar da mu rayuwar mu zuwa Ramadana da imani da lafiya. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.